Taimakon da ba mai iya ba da shi sai Allah. Sai ka lokaci ga wani mutum, komin darajar shi, shi ma zai iya ba da shi, to ka yi shirka. Haƙƙin Allah nasa ne shi kaɗai. Shi sa mu yi ƙoƙarin mu san haƙoƙuwan Allah, kar mu ɗauki haƙƙinsa mu ba mu wani. Na biyu sai ce sihiri. Ba a yin sihiri sai an yi shirka a yi. Ba a yin sihiri sai an yi shirka. Duk wanda ya ce maka zai yi sihiri, to tabbas sai ya yi shirka. Domin sihiri sai ya haɗa da shaidanu. Duk wanda zai sihiri sai ya haɗa da bautar shaidanu. Allah ya kiyaye. Na uku ya ce qatlun nafs, kashe rai. Masu kashe rai ba gairi ba dalili, to ba ƙaramin zunubi ba ne mutum ya kashe wani ba gairi ba sabab. Na huɗu shine akalun riba, cin riba. Cin riba ba ƙaramin zunubi ba ne. Na biyar aklu mali yatim, cin dukiyar maraya. Allah ya tsare mu. Cin dukiyar maraya, wanda dukiyar maraya ta zama yau kaman ganima, abun wawaso. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zamani na nan zuwa inda cin dukiyar maraya zai zama ruwan dare. Yau idan mutum ya mutu ba a yi saurin arba gado ba, to haka za ka je ana ta gwaigwaya kafin ya kai hannun magada, ƙarshen ta kusan ƙarewa, ya kusan ƙarewa. Kowa so yake ya gwaigwaya. Eh? Sannan da in ba da zakka, annabi na cewa zamani na nan zuwa inda za a dinga in ba da zakka. Sannan na shida ya ce a tawalli yawmaz zahaf, mutum ya gudu a gurin yaƙi. Shi soja ya sadaukar da rayuwar shi ne, sai dai a kashe shi. Yanzu gudu abin tausayi, kwanan nan sojojin da aka kashe a jihar Borno a sansanoni, aka ƙwace, aka kashe su, aka karɓe makaman, domin su 'yan ta'addan sun fi su makamai. Su 'yan ta'addan galibi ƙasarsu ce, yaƙin sunkuru ne. Yaƙin sunkuru shine ɗaya ya san gurin, ɗaya bai san gurin ba. Nan an kawo su ne kawai an zuba a daji, su kuma inda ba sani ba a cikin dajin. Kaga wannan yaƙin ai yana da wahala. Sannan ga informer, masu ba su labari, waɗansu.